Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon shugaban kasa a mulkin soja Janar Ibrahim Badamasi Babangida mai ritaya ya magantu kan kifar da mulkin Muhammadu Buhari. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida mai ritaya ya magantu kan kifar da mulkin Muhammadu Buhari. Janar Babangida ya ce an kifar da gwamnatin Janar Muhammadu Buhari a shekarar 1985 saboda ya mayar da mulki na kansa. IBB ya bayyana hakan ne cikin littafin tarihin rayuwarsa da aka kaddamar a Abuja a makon da ya gabata. A cikin littafin, IBB ya yi tone-tone da dama, musamman abubuwa da suka shafi mulkinsa da wayar da kan al'umma kan wasu zarge-zarge. Canjin shugabanci ya zama dole saboda yanayin ƙasar, jama'a sun fara tsoron abin da ke tafe kuma sojoji sun rabu. Janar Buhari da mataimakinsa Janar Tunde sun ware kansu daga sojoji da al'umma, sun kafa dokoki masu tsauri da keta hakkin jama'a. Jama'a sun fuskanci matsin tattalin arziki kuma kayayyakin masarufi sun yi karanci, an kuma hana mutane yanci su tare da sauraron hukunci. IBB ya kuma yi magana kan korar wasu sojoji da aka yi ba tare da bin ka'ida ba, inda ya ce an kori manyan hafsan sojoji ba tare da bin doka ba. Wannan ya hassada rashin jituwa tsakanin rundunar sojoji wadda ke barazana ga ƙasa. A ƙarshe sojoji sun yanke shawarar sauya shugabanci ba tare da zub da jini ba, kuma a ranar 27 ga watan Agustan shekarar 1985 aka karɓe mulki. A wani labari kuma za ku ji Atiku ya yaba da Adeleke bisa gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi duk da gargaɗi daga gwamnatin tarayya da rundunar 'yan sanda. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yaba wa gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke kan yadda ya gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar. Daily Nigerian ta rawaito cewa babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi da kuma rundunar 'yan sandan Najeriya sun buƙaci gwamnan da ya dakatar da zaɓen bisa ga umarnin kotu da kuma rashin sahihan bayanan sirri na yiwuwar tashin hankali a jihar. Sai dai gwamnatin jihar Kano ɗin ta yi watsi da shawarar tsaro da rundunar 'yan sandan Najeriya ta bayar na dakatar da zaɓen. A wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Kulabo Ali ya sanya wa hannu a ranar Juma'a, gwamnatin jihar ta bayyana cewa dalilin yin watsi da shawarar sun ta'allaka ne da bin doka da oda da kuma kyamar ɓangaranci na 'yan sanda. Sai dai cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Asabar, Atiku ya yi kira ga a gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana, kuma ya kuma buƙaci hukumomin tsaro da jami'an zaɓe da su gudanar da ayyukansu tare da kare al'umma. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.